Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke kashi na biyu. Bayan kwana 2, Abban Fara ne ya dawo daga tafiyarsa, yana zaune tare da mahaifiyarsa. Anna take gaya masa abin da take so a yi wa Asad kan batun aikinsa. Cike da ɓacin rai Fara ta juyo tana kallon su. Abba, kamar Anna please. Abba, ka bar Anna please. Kar ka saurare ta, tana fama da ruɗin tsufa ne. In ba haka ba, me nata akan Asad? Abba ya murmushi. Fara ta tsani Asad duk cikin ma'aikatan gidan nan, I don't know why. Anna ta ce saboda ta gan shi kyakkyawan gaske. Fatar jikinsa ba irin tata ba. Tana kishi da baiwar da Allah ya masa, gashi kuma baya wasa da addininsa. Baƙin ciki ne ya taso mata kamar za ta haɗiye zuciyarta take kallon Anna ɗin. Ba za ta iya magana ba, tana ji ma kamar za ta yi kuka. Abba ya janyo ta a jikinsa yana rarrashinta. Tell me, my daughter, me kike so a yi yanzu? A karɓi uzurin Anna saboda Asad ya fi ƙarfin gateman. Ki dubi zubinsa ki gani, ba don talauci ba ai ya fi ƙarfin nan gidan. Ki gaya min wane aiki kike so a bashi. Ta yi shiru tana nazari tana kuma kallon Anna kafin dabara ta faɗo mata. Abba, let him be my driver. Kaga school ɗinmu ma ɗaya, idan ina da lecture sai ya jira ni har mu gama mu dawo a tare. Sanda kuma ban da lectures, idan kuma na gama yi masu nawa sai mu dawo. Yanzu ya zama yayana kamar yadda Anna ɗin ta ce. Ta dube ta tana murmushi, Anna ma murmushin ta yi. Kin yi tunani mai kyau Fara. Asad yayanki ne a yanzu, ki daina tsangwamarsa, kin ji ko jikalle? Murmushin mugunta ta yi tana kuma faɗin shikenan Anna. Abba, kai ne shaida, Asad is my driver duk inda zan je. Washe garin ranar kamar kullum ya zo ya ɗauki breakfast ɗinsa yana ƙoƙarin fita ta fito cikin shirinta tare da abbanta. Ya gaida Abba cikin girmamawa kana ya juyo zai fice ta tsaye da shi. I'm waiting for you, Asad, kar ka ɓata min lokaci. Cikin rashin fahimta ya juyo yana kallon ta alamar ƙarin bayani. Ta yi dariya tana kuma faɗin ka gaya masa Abba. Abba ya dube sa da murmushi. Asad, na canza ma aiki daga gateman zuwa direba na Fara. Duk inda take so za ka kai ta ka je ka dawo. Asad ya dube sa da kyau. Ina ce aiki na dan na maye gurbin mahaifina ne ko? Eh, haka ne, amma kai ba za ka iya gadin ba saboda ba koyaushe kake zaune a gidan ba. Kana zuwa school kuma kana zuwa inda mahaifiyarka take. Gidan na buƙatar mai gadi tsayayye. Jiya da kaina na buɗe gate na shigo kasancewar baka nan. Kar ka damu, albashinka zan ninka ma shi kafin kuma wani lokaci na nema ma wani aiki mai kyau. Asad ya dubi Fara sai wani murmushi take yi. Abba, zan yi shawara da mahaifiyata idan ta amince. Anna da ke fitowa ta katse sa. Kar ka damu Asad. Ni na sa a canja ma aiki saboda ina jin ciwon ganin ka bakin gate ɗin a zaune. Sannan yanzu kuma ka ɗauki Fara a matsayin ƙanwarka, ka kula da duk inda za ta je. Na amince Anna, tunda dai ke kika zaɓa min. Bai jira cewarsu ba ya juya da saurinsa ya fice ya je ya sanar da ummarsa. Har ga Allah bata ji daɗi ba amma kuma bata nuna masa ba gudun dai kar ya bijire ya ki kuma yi, sai ta ƙarfafa masa gwiwa. Har ta samu dai ya ɗan yi kalaci kaɗan ya yi mata sallama ya fice. Har lokacin da ya zo tana nan a tsaye tana kuma jiransa. Yana zuwa ya dube ta ƙasa da sama yana taɓa bakinsa. Kallon da ta tsana kenan. Ta cilla masa key ɗin mota a jikinsa ta juya ta shiga motar gidan baya ya bi bayan nata bai kuma daidai inda kuma ta zauna ya sunkuya yana kallon ta. Ashe ƙaryar iskanci kike tunda dai har zaki iya buɗe motar ki shiga da kanki. A zato na ma ni zan ɗauke ki da shigar da ke malama. Ta kasa furta kalma ko ɗaya saboda ido ɗaya da ya tsare ta da su. Ta ɗauke kanta side ɗin da yake haɗe da kuma jan tsaki. Zahirin gaskiya maganganunsa sun mata zafi a zuciya amma zai gane kuransa. Ya yi murmushi a hankali yana furta ni da ke ne za ki gane ni Asad ko wane ne. Shiga motar yayi suka fita harabar gidan. Jan motar yayi da ƙarfin tsiya ta taso a fusace tana kallon sa. Wani irin driving ne kake haka? Yayi mata shiru tamkar ba da shi take magana ba. Shikenan zaka gani. Ta jingina a mota kuma a maimakon su nufi school sai ta ga ya karya kwana ya nufi Arkilla Locust, ranta kuma ya ƙara ɓaci. Da kai nake magana Asad, shirinka yana kuma cutar da ni. Ka gaya min ina zaka je da ni ne bayan ina da morning lectures? An zo gurin, ya faɗa a hankali jin ma kuma shirinsa na cutar da ita. Ya ƙara tsuke fuskarsa har ya zo daidai gidan da yake son zuwa.
Ya janyo baby Nokia ɗinsa a aljihunsa, ya shiga ya dialing number. "Hello sweet baby, kin shirya ne?" "Eh, yanzu ma zan fita school." "Ki fito to, gani a bakin gidanku." "Kai Asad, you like joking." Ba wasu ba wasa ba, ki fito. Shikenan, ta katse kiran. Ya sauke ajiyar zuciya yana danna wayarsa. Fara ko idanu ta zuba masa cike da mamaki. Bata ɗauki wani lokaci ba ta fito cikin shirinta, ita ma a Odis take, sai dai ba department ɗaya da Asad ba. Ta buɗe motar gidan gaba ta shiga tana murmushi. Allah ya gani ta ji daɗi sosai ganin Asad ya soma kula ta. "Morning sweet, morning, an tashi lafiya?" "Lafiya," ta amsa tana kallon sa. Ya tada mota yana faɗin, "Ku gaisa da ƙanwata a baya." Sai a lokacin Hauwa'u ta juyo tana kallon ta. "Sannu ko?" Ko kallo bata ishi Fara ba, ballantana ma ta amsa mata. Zuciyarta tamkar za ta fashe. Suka bar unguwar, kai tsaye ya nufi gidan abokansa. Aka yi sa'a ko ba su fita ba. Sun dai shirya kuma suka shiga motar gidan baya. Su biyu ne kuma ta glass suka haɗa ido da Fara. Ya sakar mata murmushi kana ya ja motar. Sun ɗauki hanya, sai matsawa take yi kada jikinta ya taɓa na samarin. Idanunta tab da hawaye, tana tunanin wulakancin da za ta yi wa Asad tun da dai ya iya tozarta ta haka. Motar ta zai maida ta jigila ya kwashi mutane haka kamar tasa. Ɗaya daga cikin friends ɗinsa ne Jabir ya so magana. "Nawa an yi sabuwar mota ne ba labari?" Kamar ba zai yi magana ba. Wa ya riƙa min sabuwar mota, Jabir? Da na siya mota ai gwanda na tara kuɗin na kai umma na Makka na kula da ita. Umar da ke kusa da Jabir ɗin ya dariya yana faɗin, "Gaskiya ne eh Aliyu. Umman ka na buƙatar kulawarka kamar yadda take kulawa da kai. Kai fa ka ji daɗi, ɗan gata ne kai wallahi." "Saboda me Umar?" "Saboda yanda take kulawa da kai, take kuma mai da kai yaron goye." Asad ya murmushi yana faɗin, "Ina son umma na, zan iya sadaukar da rayuwata a kanta." Jabir ya ce, "To wai ina ka samu motar?" "Inda na samu motar ne ya fi damun ka? Gidan da nake aiki ne mana, aka canja min aiki zuwa direba. Abin da na fahimta a aikin mota jigilar mutane kamar yadda na yi da ku yanzu." "Ba mu fahimce ka ba," a cewar Umar ɗin. "Wannan ta kusa da ku aka ɗauke ni a matsayin direba ɗinta. Tun da kuma motar gida ce shine na ɗauko ku ko ku taya ni aikin direba ɗin." Duk suka yi shiru cike da mamakin ƙarfin hali irin na Asad. Da sun sani ba su shiga motar nan ba, ganin yadda dai motar take a takure kuma fuskar ta ma a haɗe kamar ba ta taɓa dariya ba. Har suka iso school ba wanda ya sake magana. Ya kai kowa department ɗinsa kana ya kai ta. Lokacin kuma har an shiga masu lectures ɗin. Ta juyo tana kallon sa. "Da ni kake zancen Asad? Sai ka san ni kai wa haka. Ƙarfe nawa zan zo ɗaukar ki malamata?" "Ba ni makullin motar, bana so." "A'a, ina kan aiki na ne. I'm your driver. Dole key ɗin a hannuna zai tsaya. Ka bani key ɗin tunda dai ba motar gidanku bace. Duk abin da zaki ki ni da ke ne. Kar ki kuma ƙara sanyo mahaifiyata domin ita ce gidana." Ta juyo ta fice a harzike. Ya yi murmushi ya juya yana faɗin, "Da ni kike zancen." Sanda aka tashi lecture ɗin haka ya ciko motar tab da ƙawayensa maza, kamar kuma mai ɗaukan passengers ya nufi department ɗinsu. Ta fi awa ɗaya tana jiran sa kafin ya zo, sai ta ga motar cike da maza. Tana tsaye ya fito ya tunkaro ta. "Malamata, kowa ya shiga mota, ke kaɗai ce." "Ba zan shiga motar ba har sai sun fito, har sai sun fita, ko na kira abba na na gaya masa. Ai motar ba ta jigilar mutane ba ce." Ya ce, "Amma ai ni direba ne ko? Idan an ce direba sai aka ce direban kowa." Amma kuma Abba na nufin direba na nawa ni kaɗai, banda wasu tarkace. "Oh, ashe ni da ke ne kawai ko za mu zauna a motar?" Ta kaɗa kai tana kuma kallon sa. Yanzu tunda ba gayyato su tunda ba gayyato su ba zan ce tunda na gayyato su ba zan ce su fita ba motar ba, ba zan ce su fita motar ba. Ki yi haƙuri a ajiye su a hanya. Ta ja tsaki ta fice da ƙarfi ta shiga motar bayan sun kuma matsa mata. Ya rufe mata ƙofar ya shiga yana murmushin mugunta. Tafiya suke suna hira da abokan nasa. Idan suka yi dariya kamar dodon kunnenta zai cire. Shi kuma yana kallon ta ta madubi yana jin daɗin yanayin da yake ganin ta a ciki. Shi yasa yake ƙara jan su da hira. Sai da ya ajiye kowa a gidansa kana kuma suka nufi gida. A tare suka shiga motar. Tana ganin mahaifinta ta faɗa masa a jiki tana kuka. "Abba, a canja min Asad, na tsane sa, ba na son ya zama direba ɗina again." "Me yasa?" Anna ta tambaya tana kallon Asad. "Ba komai ba ne, saboda an yi taimako Course mate ɗina ne na gani a hanyar mu ɗaya. Shine muka zo tare, kuma su biyu ne ma kawai fa Anna. Ai Fara ban ga abin damuwa ba a nan ba in dan yau kawai ai abokansa ne ko? Ƙarya yake yi Abba, da za mu je mutum uku ya ɗauka har da mace, yanzu kuma da za mu dawo kusan maza biyar ne a motar, ni kaɗai ce mace. Abba ya dube sa a fusace. Asad ya saurin tare sa. Abba, kar ka yarda da maganar Fara, saboda ka san dama can ba ta so na, tana so na rasa aiki na ne, shi yasa ta ɓallo da wannan maganar. Anna ta ce gaskiya ne, Fara za ta iya aikata hakan. Fara ta fashe da kuka tana faɗin ƙarya yake yi. Abba ya ce ko ma dai menene, kar ka sake Asad, kar ka sake ɗaukar min wani a mota, kana ji, bayan Fara. Ko da kuwa gidanku ɗaya ba unguwa ɗaya ba. Ka kula sosai, farin cikin Fara shine nawa. A kanta za ka iya rasa aikinka. Zan kiyaye insha Allah Abba. Anna ta ce abincinka na kicin, ka ɗauko mana. Anna yau girkin Umma zan ci, na gode da na yau. Shikenan ta faɗa ranta a dagule. Kada Asad ya yi fushi da kalaman yaron ta ne Abba. Asad ya fakaci idanun Abba da Anna suna haɗa ido, ya sakar mata malalacin murmushi yana mata kallon da ta tsana a wulakance, ya yi mata nuni da kuma hannu alamar ni da ke ne. Yana sa na ya juya ya fice daga gidan. Washe gari kuwa ba su samu wani saɓani ba har suka isa school, sai dai kuma babu wanda ya tanka ma wani har suka dawo. Kuma ranar ta bar shi ya yi lectures ɗinta ba tare da ta hana shi ba. Sai dai a ranta kuma ta sa sai ta ba shi copy carry over na course ɗinta, sai dai ya yi spill over, ba ruwanta. Bayan sun dawo ne ta sami Kamis saurayinta ya zo, yaron abbanta ne a gurin aikinsa. Shi ya tsaida mata a matsayin wanda kuma za ta aura, duk da dai ba wani son sa take yi ba. Asad na yin fakin ya fito ya rufe motar zai shiga cikin gida. Asad ta kira sunansa, ya juyo yana kallonta ba tare da ya amsa ba. Baka ga Kamis ba? Ba za ka gaida shi bane ba? Shine mijina fa. And so ya faɗa yana mata wani duba. Idan mijinki ne sai aka ce ni ubana ne? Kamis ya dube ta yana yatsuna fuskarsa. Baby, shi kuma wannan fa waye shi? Gateman ɗinmu ne, yanzu kuma ya dawo direba ɗina. Ka san mutanenmu ba sa iya cin abin arziki ba. Wai shi so na yake yi. Ta faɗa tana kallon Asad ɗin da tsananin mamakin kalamanta ya sanya shi zuba mata idanu yana maimaita kalmar so a bakinsa. So waye nake so? Duk da nake talaka, ai komai lalacewa ta ba zan iya son ki ba. Ni ko mashayi ne ba zan iya son ki ba. Ban ga kuma abin so a nan ba. Sam ni da ke ne ba mu dace ba ma. Cikin jin zafin kalamansa ne ta soma argowa. Dama wa ya ce mun dace? Kai ko a mafarki kana ganin zan so ka ne? Me kake da shi ne? Me kake takama da shi? Ai kai ke nuna min so, gashi ina gani a idanuwanka, kuma duk macen da ke tare da kai ba ta amsa sunanta mace ba. Asad ya taɓa bakinsa yana mata irin duban nan da tsana kuma wanda ke cin zuciyarta. Allah ya sawaƙe ya kiyaye na haɗa hanya da kuma irin ki ballanta na so cabɗi. Ya juya ya fice da sauri. Ya juya a raunane, ta juya a raunane tana kallon Kamis kamar za ta yi kuka. In unfair ki bari mai aikin ki direba ɗinki ya raina miki wayo haka. Ki roƙe sa mana, ki kore sa mana, ko ki sa abban ki ya kore sa. Dan meye zai tsaya yana kuma gaya miki wannan kalaman bayan yana ƙasan ki? Ka bar shi, zan yi maganin sa ne sai ya tsani kansa. Mu je garden. Ya riƙe hannunta. Yauwa tawan, ba na son abin da zai ɓata miki rai. Ina son ki da yawa. Ni da ke mun dace ko? Ta yi murmushi tana kallon sa. Love you too. Asad na zaune a falo tare da Anna yana taya ta duba wasu takardu. Ta shigo da sauri har tana tuntuɓe. Ke lafiya, me ya faru ne? Da ta watsar da kayan hannun nata kan sofa. Ba komai, ta haye sama da gudunta. Asad ko kallo bata ishe shi ba. Tana shiga ɗakin ta soma kiciniyar cire rigar jikinta. Tana cirewa kuwa wani ƙaton ƙwaro ya faɗo. Dama abin da take mawa kenan. Shi ya sanya bata fiye son zama a garden ba. Duk ya cije ta a baya. Ta ja tsaki bayan ta murje sa a ƙasa. Ta leƙa ta window, Kamis ya fita. Ta sauke ajiyar zuciya bayan ta cire zanin jikinta, towel ta ɗaura ta shige toilet ɗin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Goda Allah da kaban farin ciki na.